Insha Allah wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV za mu ɗan ji ra'ayin wani daga cikin ma'aikacinmu, ma'ana shi darakta na wannan ma'aikata tasha mai albarka wadda kuke nishaɗantuwa ita a koda yaushe. Za mu ji me zai ce dangane da wannan tasha. Malam, menene fatanka ga wannan tasha tamu ta UG Channel TV?
Fata na ga wannan tasha shine ta kai gaci, ta kai matakin da duk duniya, ba a ƙasar nan ba baki ɗaya, har a America. Ko ina da ko ina a ji wannan tashar. Sannan fatan da nake yi, Maulana Said Hafizahullah ya alfahari da wannan tasha.
To, abin da zan tambaye ka, shin wane hope kake ji da wannan tasha ta UG Channel TV? Sannan kuma a ƙarshe, wane irin gudunmawa kake tunanin za ka iya ba ma wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV?
To, hope ɗin da nake ji shine na riga na faɗa ma, hope fata kenan, na riga na faɗa ma fatan da nake yi shine Maulana Said Hafizahullah ya alfahari da ita. Sannan kuma gudunmawa shine da lokacina, da kuɗina, da dukiyata, da komai nawa zan bayar domin bunƙasa wannan tasha ɗin, domin ta zama farin cikin al'umma kamar yadda muke cewa farin cikin al'umma.
Na'am. To wannan kenan daga darakta na ita wannan TV mai albarka ta UG Channel TV. Insha Allah ku biyo mu, za ku ji ra'ayoyin ma'aikatan wannan channel mai albarka na UG Channel TV. UG Channel TV taku ce, tamu ce. Insha Allah yanzu kuma muna tare da Alkwamanda, wato edita na wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV. Malam Alkwamanda, me za ka ce dangane da wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV?
Eh, gaskiya alhamdulillahi mun ji daɗi na samu wannan channel ɗin sosai. Wanda gaskiya a yanzu zan iya cewa kusan a cikin harkan nan a yanzu za ka ga channel ɗin da suka yi girma ko kuma channel ɗin da ake ji da su a harkan nan, to za ka sa ita UG Channel a cikin wannan jerin channel ɗin da suka ci gaba kuma suke gabatar da shirye-shirye a kowanne na ɓangaren ilmantarwa, nishaɗantarwa da sauran wasu abubuwa masu muhimmanci.
To Alkwamanda, dangane da kai ne edita na ita wannan TV mai albarka na channel, ya kake jin wajen daɗin aikace-aikacen da kake gudanarwa a wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV?
Eh, gaskiya ina jin daɗi sosai, musamman ma idan na duba yadda yanayin channel ɗin a farko za ka ga cewa ƙarama ce, amma cikin ƙanƙanin lokaci Allah Ta'ala sai ya ɗaga channel ɗin. To wannan yana nuna cewa gaskiyar magana al'umma suna jin daɗin channel ɗin kuma suna sauraron ta. Da haka insha Allahu gaskiya ina jin daɗi sosai kuma ban taɓa samun wata matsala ba ni ta janibina a cikin ko sauran ma'aikatanmu ko kuma ni da nake aiki a wani ɓangare ɗin. To gaskiya ban taɓa samun wata matsala ɗin ba.
To Alkwamanda, duk dai a cikin tattaunawa da muke, sabida kai kana daga cikin ƙusoshi na ita wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV, za ka ga mutane, ya kake ganin amsar shi aikace-aikace na wannan tasha mai albarka ta UG Channel wajen amsar su da saƙoƙunan da muke ɗorawa a wannan tasha mai albarka?
Eh, gaskiya mutane sosai suna bibiyar channel ɗin nan ba kaɗan ba. Dan za ka ga cewa a ƙasan nan jihohi daban-daban suna kiran waya, suna ta godiya, suna ta addu'ar Allah Ta'ala ya ɗaukaka, ya ƙara ɗaukaka wannan channel ɗin mai albarka. Sannan kuma za ka ga har daga wasu ƙasashen ma, misali kamar Iraki, kamar Iran, za ka ga suna kiran waya kai tsaye, musamman ma a kan ɓangaren karatun da shi Sidi Uzairu Badamasi yake gabatarwa da kuma karatun da yake gabatarwa na Risalatul Huquq a yanzu da kuma tafsir da kuma ma koyon ƙira'a ɗin. To gaskiyar magana a wannan channel gaskiya muna jin daɗi sosai kuma al'umma ma suna jin daɗinta sosai.
To Alkwamanda, a ƙarshe wane fata kake ma shi wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV?
Gaskiya ina yi wa UG Channel TV fatan alkhairi sosai kuma insha Allahu ina ganin cewa ita wannan channel ɗin za ta zagaya inda ma ba a tunani. A gaskiya ina tunanin insha Allahu wannan channel ɗin za ta kai duk har ma za ta fice tunaninmu inda muke tunaninta, insha Allahu za ta fice nan. Wannan shine insha Allah.
To Alkwamanda, muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV. UG Channel TV taku ce.